Abubuwa guda biyar ake buƙata mutum ya yi shi. Idan mutum yana yin shi, to insha Allah ta'ala zai shiga cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi. In mai kiran sallah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Kayi wato ka kwaikwayi mai kiran sallar nan tun daga farko har ƙarshe, sai inda ya zo ya ce hayya alal sala ko kuma inda ya ce hayya alal fala, to sai ka zo ka ce la haula wala quwwata illa billah, Allahu akbar. La haula wala quwwa, ba da ƙarfi, ba da tsimi, ba da dabara. Wato ibadan nan da kake yi ba wayanka ne yasa kake yin ta ba. Sa'an nan kuma barin sabo da kai baka yi ba dabara ka ce yasa kake yi ba, a'a, duk daga Allah ne ya datar da kai. To bayan kayi wannan an gama, to sai kuma kai wa Annabi sallallahu alaihi salati. Bayan kayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai ka roƙa mishi maqamin Mahmud, wannan wuri da ake magana wanda zaka ce addu'ar da zaka yi: Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salatil qa'ima ati Muhammadin al wasila wal fadila wa darajatir rafi'a wa ba'asu maqaman mahmudan. Wannan maqamin Mahmud din shine muke magana akai. Duk annabin da ka sani, duk manzon da ka sani bai isa ya je wannan wurin ba sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Shine dan gatan Allah, shine wanda bai taɓa wa Allah laifi ba, shine wanda Allah ya ce ya gafartar mishi ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhar, shine wanda Allah ya ce inna a'tainaka al-kausar, shine Allah wanda Allah ya ce alam nashrah laka sadrak. Haba, ayi wato ka zo ma kawai a cikin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan ya ishe ka abin alfahari, ya ishe ka ka faɗi kai sujada wa Allah madaukin sarki, ya ishe ka kai ta istighfari, ya ishe ka kai ta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba iyaka. Ba sai ka riƙe carbi kana ƙirga ba. Wanda ya ce kai salatin ya san adadin salatin da kake yi. In ka ce kana ƙirga, kana ƙirga, kana ƙirga, to babu mamaki wata rana sai ka zo ka bashi. Amma kai mishi abin da ya kamata ka ƙirga shine ka ƙirga laifuffukanka. Na yi laifi kaza, na kalli wani irin kallon da yake yuzihi, kallon zai cutar da shi, na faɗi magana wa ne wannan magana nan bata dace ba, na je wuri kaza wanda Allah ya hana. Idan ka lissafa wannan, wannan shine zai amfane ka. Amma duk abin da ka sani na ibada ne, in ba wanda aka ce maka ka lissafa ba, to ba sai ka lissafa ba. Kai ta yi shi kawai, kai ta yi mutlaki. Amma wanda ya zo muƙayyadi, kamar an ce maka za ka yi, in ka tashi za ka yi azkar na bayan sallah, to kaga an ce maka za ka yi subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, la ilaha illallah ka yi shi, aka kare da Allahu akbar 33, ka kare da la ilaha illallah. To irin wa'annan hukunce hukunce to shine za ka yi. Amma wanda yake babu kaidi, ita yi kawai, ita yi, ita salati ga Annabi sallama, ba abin da zai cutar da kai. To mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.